Mu ji tsoron Allah. Kuka ga bayan Allah da suke cikin gidan nan, ba wayo ka fi su ba, ba dabara.
Wallahi za ta da ku bayan mutuwa.
Hausawa suna cewa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Wannan matashi da kuke gani ɗaya ne daga cikin 'ya'yan babban malamin addinin Musulunci, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, inda yake gudanar da wa'azi shi ma ya fashe da kuka da ya zo gaɓa da take taɓa zuciya. A cikin rubutu da suka wallafa a ƙarƙashin wannan bidiyo, sun wallafa cewa jawabin matashin malamin ɗan gidan babban malamin nasu ya sanya kowanne daga cikinsu ya zubar da hawaye. Wannan nasiha da jan hankali da wannan matashin malami ɗan gidan babban malami jagoran ƙungiyar Izala yake yi, ya yi ta ne yayin da suka kai ziyara gidan kurkuku, suka ga halin da mazauna gidan kurkukun suke ciki, inda ya zo yake nasiha da a ji tsoron Allah, yake faɗan irin ni'imomi da Ubangiji Ta'ala ya wa bayinsa, bai jarabce su da mummunan jarabawa aka zo aka kulle su a cikin gidan yari ba, ya bar su suna shaƙar iskan ‘yanci. To su gode wa Allah, domin wasu suna nan suna kwance a gadon asibiti babu ma lafiyan, wasu kuma suna da lafiyan amma Allah ya jarabce su ana kulle da su a gidan yari. Cikin nasihansa ya ce akwai wanda ya kai shekara 40 a gidan yari, akwai wanda ya kai shekara 20, kamar yadda mun sani akwai wanda ba su kai waɗannan shekaru ba. Tabbas zuwa gidan yari jarabawa ne, idan Allah ya jarabce ka, ka yi laifi ko baka yi ba, sai ka shiga wannan gida. Kuma wannan gida gida ce wacce take cike da tarihi. Saboda haka 'yan uwa masu ƙima, wasu suna ganin fashewa da kuka a daidai wannan lokaci cikin wa'azi ko karatu ko wani abin da ya kama da haka ba ta da wani daraja, ba ta da wani ƙima, kamar yadda da take da daraja da ƙima. Duk wanda aka ga ya zubar da hawaye ya yi ƙwalla, za a ce to tabbas ya tuna da Allah, ya ji tsoron Allah. Kuma akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukkanin idon da zai zubar da hawaye idan ya tuna da Allah, wannan ido ko kuma wannan mutumi wanda yake zubar da hawayen, Allah ba zai sa shi a wutan jahannama. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tsare mu daga wato ainihin azabarsa. ‘Yan uwa masu ƙima, dalili kuwa wasu suna cewa idan suka ga malami ko kuma wani mai da'awa yana kuka a lokacin da yake wa'azi, ya tuna da Allah, sai su ce mun ga Pantami. Bi ma'ana babban malamin Musulunci Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama musu abin izgili, domin yana ɗaya daga cikin malaman da suke yawan zub da hawaye a lokacin da suka tuna hali da ake ciki ko suka tuna Allah ko wani abin da wato yake taɓa zuciya. Ubangiji Ta'ala ya ƙara wa dukkanin malamanmu na sunna lafiya. Zan sanya mana cikakken jawabin da shi wannan matashin malami ya yi, kuma ɗa ga babban malamin Musulunci jagoran ƙungiyar Izala Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda sunan shi wato ainihin Yahaya Sheikh Sani Yahaya. Ga bidiyon sha.
Ni jawabi na na ƙarewa Allah yabo da godiya ne da jaddada salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su har kiyama. Allah ka sa da mu a cikin su. Mahaifanmu da malama da suka riga mu da imani, Allah musu rahama. Wanda muka rage da mu da su, in tamu ta zo, Allah ka mana baiwa da arzikin cikawa da imani. Gaskiya ni abu ɗaya nake son faɗa, shine inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ya ku talikai, ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, inji Allah, astajib lakum, zan amsa muku. Ko da mu da ku, Allah kaɗai ya san juriyar haƙurin da muka yi muna ta roƙon Allah ya fito da wannan bawa nashi. To amma kuma lokacin da muke so ɗin ba hakan lokacin Allah yake so ba, sai da ya kai lokacin da yake so ɗin sannan ya fito da shi. To kun ga wannan, sai mu ƙara sakankancewa Allah yana karɓan addu'an mu, gashi ya amsa ya fito da shi. A ƙarshe abin da nake so faɗa shine da mahaifiyarsa da mahaifinsa da sauran 'yan uwa da yayu da ƙannai, Allah kaɗai ya san haƙurin da suka ba zuciyoyinsu a kwanakin da ya yi ba su gan shi ba. Allah kaɗai ya san haƙurin da ya yi na lokacin da ya ɗauka kafin lokacin da Allah ya nufa ya kawo shi. Saboda haka mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu ji tsoron Allah.
Kuka ga bayan Allah da suke cikin gidan nan, ba wayo ka fi su ba, ba dabara, amma kai Allah banka da yancin a gidan yara ko wanda sun kusa shekara 40, kai mai ka biya Allah ya barka. Saboda haka mu kyautata ayyukan mu, tsoraci Ubangiji, mu dinga tunawa da kiyama, zuciyarmu za ta ƙara shagaltuwa da bin Allah. Kuma murnar da nake so in taya ku, Malam Umar ya ciri tuta a gurin musulmi har da wanda ba musulmi ba wajen kyan hali. Kun masa tarbiyya, kuma tarbiyyar ku ta yi amfani a gidansa. Wasu na kuka za su rabu da Malam Umar a cikin gidan yaron saboda kyan halinsa. Shi ma yana kuka yana musu fatan alheri. Daga ƙarshe abin da ya girgiza mu, bayan shugaba ya faɗi irin gwagwarmayar da aka yi ta yi tun lokacin na ƙoƙarin a ciro shi, ba a samu ya fito ba. Sai ya ce ai shi tun da ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya ya samu sauƙi a zuciyarsa. Shi yasa kuka ga bai wani rame ba, ya gigice ya manta da Allah. Sai ya zo ya ce hadisin da ya tuna shine ya san cewa ita duniya kurkuku ce ta mai imani. Ya ce tun da ya gane wannan sai ga to gashi a kurkuku, to yana kyautata zaton yana cikin zirin masu imani, sai ya sake jikinsa. Yau gashi har Allah ya fito da shi. To ba wani abin da mutum zai nema ko ya yi addu'a. Addu'o'in da kuka yi cikin Ramadana da sallah da duk lokacin da tsayuwar Lailatul Qadr, Allah kaɗai ya san a cikin wanda suka tashi suka yi addu'a. Wasu duk nauyin baccin su sun bar baccin ne saboda su tashi su ba wannan yaro addu'a. To Allah ya karɓa. Ban da shi addu'ar da kuka mai, akwai bukatun ku da kuka roƙa wajen Allah. Yadda Allah ya karɓi wannan, to kar ku ce wayancan addu'o'in mu Allah bai karɓa ba, ya karɓa. Lokaci kawai ake jira. Allah ya datar da mu. Daga ƙarshe muna addu'a da shugaba wannan jagoranci na kwamitin wa'azin matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yadda kai ruwa kai tsaki wajen a ga an rauko wannan bawan Allah har cikin iyalinsa, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya rayar da zuriyar ka, ya saka wanda lada da Allah yake ba masu wannan ziyara da aiki, Allah ya ninninka mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Kana da abu ka faɗa. وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna godiya a gare ka bisa ga wannan faranta mana rai da kai da fitowar ɗaya daga cikin ɗan uwanmu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Kowa buƙatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Shugaban matasa da ya tsaya domin wannan aiki, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Allah, muna roƙonka Allah ka shiga lamarinsa. Allah, muna roƙonka mu ma ɗin Allah ka taimake mu. Allah, kowa buƙatunsa na alkhairi Allah ka biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.